To a halin yanzu dai jihar Kaduna ta rincaɓe da hargitsi da hayaniya akan hukuncin da gwamnatin jihar ta ɗauka na korar duk wani ma'aikacin lafiya da yake ƙasa da matakin aiki na 14.
Amma samu akwai daɗi. Tabbas ma akwai.
Sanarwar da gwamnatin Kaduna ta fitar ta zargi ma'aikatan jinyar da katse iskar oxygen daga wani jariri a asibitin koyarwa na Barau Dikko a ranar Litinin, wanda kuma hakan ya faru ne a sakamakon yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta tafi.
Wahala akwai daɗi. Ya alƙahari ya alƙudus.
An ba ma'aikatar lafiya umarnin ta tallata neman aikin sabbin ma'aikatan jinya cikin gaggawa domin maye gurbin waɗanda aka kora. Sannan albashinsu za a ba ma'aikatan da suka ci gaba da aiki a matsayin kuɗaɗen lada, kamar yadda sanarwar ta tabbatar.
In ƙara tunawa al'umma duk mai nema.
Yanzu kuma ga wani ƙarin bayani daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Kaduna, wato Ayuba Labbo, inda ya tsokaci akan rashin jin daɗin su game da irin abubuwan da gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, yake aikatawa.
63 wanda nake shugabancin ƙungiyoyinsu na kwadago wanda ya shafi ma'aikata miliyan 207, ya fi ma Najeriya kenan. Kowa yana da wannan information ɗin a yanar gizonsu akan cin mutunci da aka yi mana, akan yadda aka zo da 'yan ta'adda domin a kashe mu, amma Allah ya fi ƙarfinsu. Wai da ya turo akan a kashe ni jiya ba a samu an kashe ba, sai ya ce to yana nema na ruwa a jallo. To kun ga abin Allah kenan. Saboda haka na riga na gaya ma duniya, kuma shugabanninmu sun riga sun ji, ko da gashin kanmu ne ya fita guda ɗaya muna zargin 'yan Rufa'i. Domin menene? Ya riga ya gaya wa duniya, ya ce inda aka gan mu ba ma jami'an tsaro ba, ya ce a sace mu wai. Saboda haka kowa ya ji ko bai ji ba, kuma mun riga mun faɗa ma duniya duk lokacin da aka ce a shugabanninmu mutum ɗaya an ɗauke shi shine kuma za mu rufe ƙasa ga baki ɗaya. Saboda haka mutane kuma sun ji wai yana da wurin rufe mutane a Ministry of Justice, yana da police station, shi ya ce an kama ni wai a kai ni Ministry of Justice domin akwai inda yake detaining mutane. Ko ba haka maganarsa ya faɗa ba? Ai maganarsa yana fili. Saboda haka kowa ya gani idan wani ya bata an san inda aka riƙe shi. Wani lokacin ma watakila ba kidnappers ba ne, an san inda aka ajiye su, ko ba haka ba? Domin mun san a kundin tsarin doka na Najeriya inda za a iya aje mutum shine idan kotu ta ce a kai ka wurin tsaro, ko kuma in jami'an tsaro sun kama ka da laifi, idan za ka gudu fa aka ce, kuma idan sun riƙe kama ba zai kai awa 24 ba. Abin da doka ya faɗa, ko ba haka ba? Ya san kotu ba sa aiki, amma ya ce akwai inda ya buɗe na musamman a Ministry of Justice, ko in kai kaina ko kuma a kama ni ƙarfi da yaji a kai ni, domin akwai inda yake aje mutane. Ai wannan bayani ne wanda duk duniya ya kamata a ji cewa akwai mulkin kama, akwai mulkin kama, akwai mulkin danniya da cin amanan talaka. Ya kuma manta mu talakan nan mu ne muka fito kanmu da kwarkwatanmu muka ce wannan mutumin watakila ya canja tunda yana bayan Buhari, watakila ya canja. Ashe da kiki ne, yana shiga fulawa. Da mun sani ya zagi Buhari ko bai zage shi ba? Ashe ya shiga fulawa, ya shiga nan ya ɓoye, ya shiga nan, ya shiga nan, har ya shamu ya shiga falo. Da ya shiga falo sai yana haka, yana haka, in ya gani sai kwanta a ƙasa. To an ɗauka ya tuba, ashe basira ne, tuban mazuru da kaza a baka. Amma yau da ya samu mulkin fa, ai gashi ya nuna ƙarara, wai kaman a ce a kura ne sai ya samu gashin tinkiya sai ya laɓe a ciki. So in ya laɓe a ciki zai canja kalansa? Ai in ya fito kukansa ba zai canja ba. In ya yi kuka za a san cewa ba kukan ɗan akuya ba ne, kura ne ya yi kukan nan. So yanzu dai mun gane. Saboda haka jama'a babu gudu ja da baya, mun gode ma Allah. Kafin mu karasa a yau, za mu sami mutanenmu biyu su yi mana addu'a kamar yadda aka saba. Na tabbata akwai wanda ma a cikinmu yau suna azumi domin wannan fitowa da muka yi. Allah zai karɓi ibadansu kuma ya ba su lada kuma ya amsa addu'o'inmu. Saboda haka zan kira mataimakina Najib Usman Yasin ya yi mana addu'a. Kafin nan kuma idan akwai fasto a nan ya matso kusa da ni, shi ma ya ba mu addu'a domin mu gama lafiya kuma kowa ya isa gidansa lafiya.
To a nan kuma ga wata tattaunawa da shafin BBC Hausa suka yi da Comrade Kabiru Nasir akan wannan al'amari, wato mai magana da yawun ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar Najeriya baki ɗaya.
Zama ne da muka yi bayan mun yi zanga-zanga na rana ta biyu, duk da abin da ya faru a Kaduna, aka sauke wasu wato 'yan ta'adda inda suka wato faro ma'aikata, amma ma'aikata suka kora su. Shi ya sa haɗaɗɗen ƙungiyar ƙwadago ta shiga wani taro na gaggawa. Muna cikin taro na gaggawa sai muka samu sanarwar cewa a shi gwamnan wato Kaduna, wato El-Rufai, ya ɗauke ciyaman ɗin wato ma'aikata na wannan jiha, wato NLC ciyaman na Kaduna, an mai da shi Birnin Gwari.
Wato an mai canjin wurin aiki.
Eh, wai ya masa canjin gurin aiki zuwa inda ake wato maganan barazanar tsaro. Abu na uku, ma'aikatan lafiya daga mataki na 1 zuwa 14, wai ce ya kore su aiki. To abu na huɗu kuma, ya sanar da wato manema yaɗa labarai wai duk inda aka ɗan ƙungiyar ƙwadago, a misali daga shi shugaban nan har mu wato manyan shugabannin nan, cewa a kame mu. Mun lura cewa duka bai da wannan hurumi.
To amma an ce kuma ai kun ce kuna neman shi ruwa a jallo.
E, bayan mun tattauna gaba ɗayan mu, muka sake koma muka haɗu da ma'aikata, mun yanke shawaran wato shi ma mun yi declaring ɗinsa wanted, wato muna neman sa ruwa a jallo, har mun yi tukwici a duk wanda ikamo mana shi, muna in Allah yadda akwai tukwici da muka shirya na musamman da za mu bashi.
To amma ku a ina doka ta baku wannan dama, comrade? Kana cewa shi bai da ikon ya ce yana neman ku ruwa a jallo, kuma ai kuka yi haka baka ganin kila za a ce an ɓata goma biyar bata gyaru ba?
Mu abin da ya sa doka ta bamu dama, saboda muke da wato korafi, muke da gaskiya. Laifin da ya shine ya kori ma'aikata ba tare da bin dokokin tsarin mulki ba. Shine muka haɗu da su suka ce to lallai lallai mu ma mu kamo shi mu miƙa hukuma. Mun kuma sanar da wato jami'an tsaro, ko muna kiran su in sun kamo mana shi lallai za su zo su karɓe shi a gabatar da shi a hukunta shi.
To amma ana ta kiraye kirayen cewa a zauna teburin sulhu domin sasantawa. Kuna ganin za a cimma wannan kuduri na zama a sasanta alhalin irin wannan na faruwa?
Kai dan jarida ne, ka ji abin da ya fitar na sanarwa cewa a ya lashe takwabin ba gudu ba ja da baya. Mu kuma mun gaya masa kila labarin kwadago yake ji, bai san mu ba. Mu kuma mun nuna masa ba mu bayan babu gudu babu ja da baya, za mu kuma durƙusar da al'amuran yau da kullum na jiharsa, kuma za mu shiga na ƙasa baki ɗaya, mu tabbatar masa da cewa mu ba nan kawai muka tsaya ba. Kuma duk da haka mun sanarwa ƙungiyoyinmu na kwadago na duniya, tunda shi mai girma wato shugaban wannan ƙungiya Ayuba Wabba shine shugaban ƙungiyoyi na kwadago na duniya gaba ɗaya. Mun sanar da ƙasashen duniya su sani cewa akwai wani yana barazana da rayuwarsa.
Amma ya maganar yajin aikin naku da zanga-zanga na Kaduna, kun dakatar ne zuwa ranar Litinin da za ku fara na ƙasa gaba ɗaya, ko kuma za ku ci gaba daga yau?
Na ai babu maganan dakatarwa, ai tun da muka lashe takwabi muka rantse sai mun kare, sai mun gama. Yanzu zancen da nake da kai, za mu ci gaba insha Allahu, kuma sai mun kai har ranar Juma'a, matukan bai juya wato matakin da ya ɗauka na koran ma'aikatan nan kuma an dawo ma ma'aikata haƙoƙinsu ba, yajin aiki tana nan daram.
Karama dalili ba ka san hanyar.
To sai dai kuma alhamdulillah, domin daga ƙarshe an samu fahimtar juna akan wannan al'amari, kamar yadda yanzu za ku saurara daga bakin Comrade Kabiru Nasir.
Alhamdulillah, wannan babban nasara ne wa ma'aikatan Kaduna kuma wato ma'aikatan Najeriya. Magana ta gaskiya shine muna zaune sai ga wasiƙa an rubuto daga Federal Executive Council, wato na gwamnatin tarayya, cewa wannan barazana da muka yi cewa sati mai zuwa za mu shiga wato gagarumin yajin aiki na ƙasa baki ɗaya, suna roƙon a janye wannan abu, a zo a zauna teburi a tattauna wannan abu, kuma a tabbatar da cewa abin da muka buƙata an baiwa ma'aikata. Duk da haka sun gayyace mu, sun kuma gayyaci wato ita ma gwamnatin Kaduna, ƙarfe 11 duk za a haɗa Abuja a fadan wato shi a ministan kwadago.
Waɗansu daman suna fargaba kan cewar ba lalle ba ne ba haƙar ku ta cimma ruwa, to kuma sai gashi ba a je ko ina ba kun janye bayan wahalar da aka baiwa talakawa.
A to ai mu ba hakan mu ta cimma ruwa. Dalili shine ai dama gwamnan cewa i ba abin da zai yi, cewa i kuma a kora da yayi ta zauna da ram, kuma cewa i babu gudu ba ja da baya. To amma yanzu me yasa aka dawo baya? A maganan da za a tambaye su kenan. Abu na biyu kuma shine ai dama yajin aiki ne na gargaɗi. Ko mun gaya 'yan Najeriya dama gargaɗi ne. Idan gwamnati bata kira mu an zauna an fahimci juna an dawo da mutanen nan ba, kuma an biya mutane haƙoƙinsu, to za mu ci gaba da na ƙasa baki ɗaya. Wannan shine dama a da fara abin da muka yi. Saboda haka duk mai cewa ba a yi nasara ba, to bai ma fahimci wato ne gwagwarmaya ba.
Ba wannan ne karan farko da kuke hawa teburin nan ku tattauna da gwamnati ba, amma kuma dai babu wani sauyi da ake samu. Shin wani ƙwarin gwiwa kuke da shi a wannan lokacin?
A duk wanda ya ce ba samun sauyi, to sai dai ba ɗan Najeriya ba. Duk gwagwarmayar da muke a Najeriya, Allah ya gani muna ƙoƙarin mu, kuma ana samun wato fahimta. Kuma ina mai tabbatar miki, ai wannan yajin aikin ba ma wai an ƙare ba ne. Cewa muka yi za a jingine shi kamar yadda muka faɗa na fari, dama ai na gargaɗi ne. Ai da kwata-kwata gwamnan ya ƙi a zauna ne. Ya ce shi ba zai zauna da mu ba, sai gashi abun kunya yanzu kuma mu nan ake nema saboda an ga al'amura ya durƙushe a ƙasa. Saboda haka zaman nan mun tabbatar da cewa za a samu wato buƙatun ma'aikata, in ko ba a samu ba, ina bai tabbatar miki yajin aikin da za mu shiga yanzu na ƙasa ne baki ɗaya. Ai da fari ce aka yi Kaduna ma ba mu isa mu zo ba. Kuma ai abin da zai baki mamaki, gwamnoni sun fi 20 waɗanda suka ce lallai lallai sai an dawo an yi sulhu an ba ma'aikata 'yancinsu.
Bayan duk waɗannan abubuwa kun zauna tare da gwamnati ba a cimma matsaya ba, ko kuma baku gamsu da bayanan da suka yi muku ba, wani mataki za ku ɗauka?
A mataki mu koma yajin aiki na ƙasa baki ɗaya, wannan shine ai dama abin da muka laburta.